To, kiranmu a koyaushe shine mu yi siyasa mai tsafta. Siyasa mai tsafta shine mu mai da hankalinmu akan matsalolin da suka dame mu, ba matsalolin kawunanmu ba. Kar mu ci mutuncin juna saboda a gina aƙida ba ƙyashi ba hasada a cikinta. Mu kalli al'ummarmu. Najeriya za ta kasance ƙasa kusan ta uku a duniya wadda ta fi yawan al'umma a doron ƙasa, ƙasa da China da India. Wannan al'ummar a ina take? Wannan al'ummar arewa take. Mu muka fi ko ina yawa. To me muka tanadar ma da wa'annan al'umma ɗin? Matsalolin da suke gabanmu na barazana na tsaro, na barazana na shaye-shaye, idan muka kalli waɗannan matsalolin sun yi girman da ya kamata mu manta da matsalolin kawunanmu, mu kalli ƙasar, mu kalli al'ummarmu domin samun mafita. Hakika 'yan siyasa su yi ƙoƙari na farko su ji tsoron Ubangijinsu, kar mu ringa amfani da ƙannenmu ko 'ya'yanmu mu lalata rayuwarsu ta hanyar ba su ƙwaya da makamai don a ci mutuncin wani. Idan akwai wani abu, a zauna a tattauna. Idan naka ya fi nawa, in haƙura in ɗau naka. Idan nawa ya fi naka, ka haƙura ka ɗau nawa, ba zage zage ba cin mutunci. In har dan al'ummar ake kuma abin da ya kamata kenan, to bai kamata a ce an samu tashin hankali akan harka na zaɓe ko wani abu ba. So ina kira ga al'umma, musamman 'yan takara, mu ji tsoron Allah akan al'amuranmu. Kuma a wurinmu Allah ya taimake mu. Mun samu gwamna mai nagarta, mun samu gwamna wanda talaka shine a zuciyarsa. Mun samu gwamna wanda yake aiki dare da rana akan talaka. A irin wannan lokacin yana da wahala ka samu shugaba wanda duk tunanin shi akan talaka yake. Bari in baka misali. A duk Najeriya, kuma ina ji ba a taɓa yi ba, babu wani gwamna da zai ware kuɗi biliyoyi da azumi ya ce kowanne lungu a samar da abinci dafaffe wanda idan talaka ya karya azumi zai iya samun abincin da zai ci saboda ya gama ibada. A duk Najeriya ba na ji akwai gwamnan da ya je gaban talakawansa ya ce, to ga aikin da muka yi a fanni na ilimi, ga aiki da muka yi a fannin lafiya, ko ga aikin da muka yi saboda gina jiha da sauran abubuwa. Menene a ciki wanda muka ce mun yi shi wanda ba a yi ba? Ya kawo kansa gaban talaka ya ce ga abin da muka yi. Daga nan kuma idan akwai ƙalubale akan abin da muka ce mun yi, to ku yi mana gyara. Daga nan kuma ku ba mu abin da kuke buƙata saboda mu gina shi akan ayyukan da za mu yi nan gaba, misali a shekara mai zuwa. To wannan alamu ne na cewar akwai nagarta, akwai tausayi, akwai kuma duk abin da ake yi akan al'umman ne. So a Jigawa, alhamdulillah, wannan yaƙin da muka yi a zahiri shine ƙaramin yaƙi, amma a Jigawa shine, sorry, a zahiri shine ƙaramin yaƙi, za mu shiga babban yaƙi. To amma a babban yaƙi, alhamdulillah, an rage mana da yawa. Duk da haka ba za mu rena abokin hamayya ba. Za mu fito da dukkanin makamanmu na yaƙi. Ba za mu ɗaga ƙafa ba. Saboda haka ko kana nan wurinmu ko kuma ka tattara kayanka ka tafi.